Aka ce musu mazajensu, wanda an san cewa yayin da mutum ya saki matarsa har ta gama idda, to ta zama ba matarsa ba, sai dai a ce tsohuwar matarsa, amma dai ba za a ce kawai matarsa ba. To amma nan Ubangiji subhanahu wataala sai ya ce da su azwajahunna, wato mazajensu, ya kirawo su mazajensu. Wannan shine a balaga ake kira bi itibari ma kana, wato an yi la'akari da abin da da can yawa kana, wani abu da ya kasance a baya, shine waɗannan matan sun taɓa zama matan waɗannan wasu azwajahunna. Sannan kuma rabuwar auren da wannan batu da ake yi ba a ɗau wata tazara ba, wato sun gama inda su sai kuma suka fito cikin manema. Saboda haka tsakanin yankewar igiyar auren da dawowa su nemi wato su nemi komawar matansu gare su, babu wata tazara mai nisa. Saboda haka wannan shi kansa ya ba da damar a kira wasu azwajahunna, a kirawo abu bi itibari ma kana alaihi ko kuma bi itibari ma ya'ulu ilai. Wani lokaci a yi la'akari da yadda abin zai zamanto nan gaba, ko da ko bai kasance ba a lokacin da ake maganar. Kamar yadda Annabi Nuhu yake addu'a na cewa Allah subhanahu wata'ala ya hallaka al'ummar sa, la tadhar 'ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Yace ya Ubangiji, kada ka bar wani mutum ɗaya mai zama. Ya Ubangiji, in har ka bar su, yudhillu ibadaka, za su batar da bayanka, wala yalidu illa fajiran kafara, ko ba za su haifi wani ba sai fajiri kafiri. Wanda an sani cewa lokacin da ake haifar yaro yana ƙanƙani ba a ce masa fajiri ko kafiri, sai bayan ya girma, to inda ya zaɓa nan yake tantance ina za a sa shi. In ya zaɓi fajircin da kafircin, to ya zama fajiri kafiri. To amma anan Annabi Nuhu alaihi salam ya kirawo su da fajirai kafirai bi itibari ma sai ko ya yi la'akari da yadda al'amarin zai kasance, kuma abin da ya ƙara masa ƙarfin gwiwa har ya yi wannan, Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya gaya masa innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, babu wani wanda zai sake yin imani daga cikin mutanenka illa man qad amana, sai wanda ya riga ya imani. Saboda Ubangiji ya gaya masa babu kuma sauran wanda za su sake yin imani. Wanda ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Sannan kuma da shekarun da ya ɗauka masu ɗimbin yawa yana ta wa'azi, yana ta wa'azi, dukkan wasu hanyoyin da zai bi ya bi, amma kuma kullun ƙara bauɗe masa suke, walam yazidhum du'a'i illa firara, kiran nashi kullun ƙara sawa suke suna bauɗewa suna fanɗarewa. To wannan duk shi ya bashi ƙarfin wato gwiwa har ya ce innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. To anan Ubangiji subhanahu wataala ya kirawo matan da aka riga aka saki har suka gama idda, suka fita daga ƙarƙashin mazajensu, amma duk da haka ya kira waɗancan a matsayin mazajensu na aure, azwajahunna, ba don komai ba don duba da wannan la'akari, sai sannan kuma don a ƙara nuna wato nuna wato a ƙara ƙazanta zaluncin hana su koma wajen mazajensu. Wato kamar a ce waɗannan mutanen mazajensu ne a da, amma yanzu kake ƙoƙarin ka hana su koma su ci gaba da rayuwar aure. To wannan duka kalmar azwajahunna da aka faɗa tana nuna haka. Sannan kuma ana nuna cewa su suka fi cancanta su koma wajensu. Shi yasa duk Allah subhanahu wataala ya amfani da wannan kalma anan. Saboda haka anan Ubangiji subhanahu wataala yana magana da su auliya'un nisa, su waliyan mata, akan cewa kada su yi ƙarfa-ƙarfa su hana wato waɗanda suke ƙarƙashinsu komawa ga mazajensu yayin da suka ga ita matar tana sha'awar komawa wajen mijinta. Domin har koyaushe idan shi mijin daman shi ya ga ba zai iya zama da ita bai sake ta, sai ta kula yanzu hankalinsa kuma ya dawo kanta. To a ɗabi'ar mace abu ne da sauƙi, wato da gaggawa ita ma hankalinta zai koma kansa. Sannan kuma wato zukatan mata a kurkusa suke, ba su da nisa, ba su da zurfi da yawa, dandanan sai kaga cewa sun ansa kira.
To yanda ta ga cewa mijinta ya dawo yana nuna sha'awar komawa ta su ci gaba da zaman aurensu, wannan yasa ita kuma nan da nan ta yadda cewa za ta koma wajensa. To idan aka samu wani tangarɗa, to daga ɓangaren su waliyanta ne, amma ba daga ɓangaren ta ba. Shi yasa za mu ga a nan Ubangiji Subhanahu wataala bai kwaɗaitar da matan ba cewa ku koma zuwa ga mazajen ku in sun zo suna neman su maida ku aure. Su ba a kwaɗaitar da su ba, domin mai domin su ba a samun tangarɗa ta ɓangaren su, an fi samun tangarɗa ta ɓangaren waliyansu. Shi yasa su ko magana su ma ba a yi ba. Da a ce su ma akwai wata tangarɗa da ake samu, sai a ce su ma a kwaɗaitar da su, a nuna musu cewa su koma ga mazajensu ya fi musu alkhairi. Ibnu Jarir Tabari ya fitar da athar daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa wannan aya tana magana game da mutumin da zai saki matarsa saki ɗaya ko saki biyu, sannan ta gama iddata ba tare da yayi kome ba, sannan daga baya sai yayi sha'awar dawowa da ita ya aure ta, sake ɗaura musu aure. To ita ma kuma matar sai ce sha'awar za su koma gidan mijinta a sake musu ɗauran aure. To amma kuma sai waliyanta su ce su ba su yadda ba. To sai Allah ya ce a'a, kada su yi haka. In sun yi haka to sun zalunce ta, sun zalunci kuma wannan wato iyali, wataƙila akwai hayayyafa a tsakaninsu. Hana wannan koman zai iya kawo matsala a cikin zamantakewar aure. Wannan abu ne da aka sani a jahiliya yana wakana dangane da auliya'un nisa, waliyan mata a jahiliya sun kasance duk sanda aka suka samu ya tangarɗa tsakaninsu da sirkansu, har abu ya kai aka kai ga rabuwa, to su waɗanda aka saki ‘yarsu to sukan ɗauki abin da zafi ƙwarai da gaske, su riƙa ganin cewa an ci mutuncinsu, wato har ma abin ya kai a koro musu ‘yarsu. To wannan cin mutuncin nasu da suke jin an yi, ba a ɗauke su da daraja ba da kima ba, har ma an sallami ‘yarsu. To shi zai sa su lokacin da za a shi wannan miji zai kuma dawowa a matsayin yana neman a sake ɗaura masa aure da wannan ‘ya tasu, su ga cewa ba za su iya bashi ba, domin ya ci musu mutunci a baya, ba za su ƙara yadda su kuma ba shi aure ba, ya kuma cin mutuncin ‘yarsu. An yi sau ɗaya ba za a sake ba. To wannan hamiya ta jahiliya da jin isa shine yake sawa suna ɗaukan wannan tsauran mataki. Ba don komai ba, suna ga in sun yi haka ne suka rama. Wato yayin da ya ci musu mutunci a zatansu ya saki ‘yarsu, to kuma yanzu ya lallaɓo ya shigo cikin manema har ya ce a ba shi dama ya turo magabatansa a yi magana a yi waye. To su sun samu wata gaba da suke ganin su ma za su huce haushinsu, shi ne su ce to ba za a aura maka ita ba, ko da kuwa tana so to ba za a yi ba, wannan auren ba za a yi shi ba. Imam al-Bukhari a cikin littafinsa ingantacce ya fitar da hadisi daga Ma'aqil ibn Yasar, sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wa sallama. Shi Ma'aqil yake cewa wannan aya game da shi, game da sha'aninsa ta sauka. Yake cewa ya aurar da ‘yar uwarsa ga wani ɗan baffansa, akwai ɗan baffansa yana neman ta, kuma ba shi kaɗai yake son ta ba, akwai masoyanta daban-daban suna son aurenta, amma sai ya ga cewa ɗan baffan nan nata yafi cancanta ya ba da ita gare shi, saboda haka sai ya aura masa. Da ya aura masa ita, shi ko bayan wani lokaci sun zauna, bayan wani lokaci kuma sai suka samu saɓani, sai ya sake ta. Da ya sake ta dawo gidan ɗan uwanta Ma'aqil ibn Yasar, wanda shine waliyinta, tana zaune, bai dawo da ita ba har ta gama idda. Bayan ta gama idda sai manema suka fito waɗanda suke son aurenta. To shi ma sai ya sake dawowa ya shiga cikin manema yana son a bashi ita. To shine shi Ma'aqil ibn Yasar sai rantsuwa cewa wallahi har abada kai da ita, bayan da na aura maka, na karrama ka, na mutunta ka, na aura maka ‘yar uwata, amma ka zo ka sake ta kuma ka watsar da ita har ta gama idda, sannan yanzu ka saɗaɗo ka ce kana neman ta dawo. Ya ce wallahi ba za ta dawo ba, la wallahi la ta'udu ilayka abadan, na rantse da Allah har abada ba za ta koma wajenka ba. To shi kuma mutum ne wannan, shi miji mai saki Wato mutum ne da ba laifi tare da shi, wato mutumin kirki ne. An dai samu sammatsi har haka ta faru. Saboda ba mutum ne mai matsala ba. To da haka ta faru, ita kuma ‘yar uwar Ma'aqil ibn Yasar tana so ta koma wajen mijinta. To sai Allah ya saukar da wannan ayar. Ki ce fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Kada ku kuskura ku hana su su auri mazajen su na da idan har sun yi yarjejeniya a tsakaninsu ta hanyar da ta dace. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya karanta masa ayar, ya ce to Ma'aqil zo. Ya zo ya karanta masa wannan ayar, yana karanta masa sai ya ce al'ana af'alu ya rasulullah, an gama ya ma'aikin Allah, an gama magana. A wata ayar, a wata ruwayar yake cewa fataraka alhamiyata wastaqada li amrillah, sai ya bar wannan kishin banza din da wannan tiririn na banza da yake ciki, sai ya miƙa wuya ga umarnin Allah. A wata ruwaya a cikin Jami'ut Tirmidhi, yana jin an karanta masa wannan aya sai ce sam'an li rabbi wa ta'a, na ji na yi biyayya ga ubangijina. Saboda haka ya dawo ya aura masa, ya je yayi kafara rantsuwar da yayi. Wannan shine bambancin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran mu gama gari. Su jira suke yi kawai su ji umarnin Allah da manzansa za su bi, ko da ko ya saba wa san zuciyarsu. Yana ji ana karanta masa ayar Allah kawai ya ce sam'an wa ta'atan ya rasulullah, al'ana af'alu ya rasulullah, yanzu yanzu nan ba sai an jima ba. Saboda haka nan take kirawo shi aka ɗaura aure. To ka suranta yanzu a cikin mu irin wannan ta faru, a ce wani malami ya kira wani ya karanta masa ayoyin Allah, ya ja masa hadisai, ba aya ɗaya ba ma, nan aya ɗaya ce kawai, wani ayoyi za ka yi ta zubo masa da hadisai, sai ce to malam mu dai gaskiya abin nan dai ai haƙuri, na ji dai, to amma dai abin nan sai dai ai haƙuri, gaskiya ba zai yiwu ba. To amma su ba haka ba ne, da zarar suka ji umarni ne daga Allah to sun san alkhairi ne, babu yadda za a yi Allah ya ɗora su akan abin da ba alkhairi ba. In dai umarninsa ne to alkhairi ne. Saboda haka ba abin da za su yi illa su miƙa wuya su bi, su zartar da wannan umarni na Allah subhanahu wataala. Al-Wahidi haka ne Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa sun rawaito daga Jabir ibn Abdullah yana cewa, wato cewa yana da wata yar baffa wanda mijinta ya sake ta, ta gama iddata, sannan ya dawo yana son ya mayar da ita, ita ma tana son ta koma wajen mijinta. Jabir ibn Abdullah ya hana wannan aure, aka saukar da wannan aya. To amma dai waccan ruwaya ita ce tafi inganci ta cewa kissar Ma'aqil ibn Yasar ita ce sababin saukar wannan ayar. Kissar yar uwar Ma'aqil ibn Yasar ita ce sababin saukar wannan ayar, ba Jabir, ba ruwayar Jabir ibn Abdullah ba. Allah subhanahu wataala ya ce fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Idan sun yarjejeniya a tsakaninsu ta hanyar da ta dace. Wannan shine sharaɗin hana shi waliyinta ya hana ta komawa ga mijinta. Wato idan har ya san cewa da ita da mijin sun fahimci juna, sun yarda da juna, za su koma, to shine a nan aka ce to kada ya hana. Wato haƙƙinsa na, wato haƙƙin yana da haƙƙin ya hana, amma idan har ya tabbata cewa sun yarda da juna to baya da wannan haƙƙin, wato kada ya kuskure ya yi wannan. Wannan yana nuna cewa in ya fahimci cewa komawar tasu za a samu matsala mai tsanani, akwai wasu abubuwa da dama da suke nuna cewa mayar da auren yana tattare da matsala, to wannan kaga yana da damar ya hana, ko ya zanto taradi din nasu ba bil ma'ruf ba ne, sun yi at-taradi amma fi ghairi al-ma'ruf. Al-ma'ruf shine abin da ya dace, abin da ya dace da mutunci, ya dace da shari'a, ba abin da zai saba wa shari'a ba. Idan ya zanto shi wannan miji daman wani fanɗararre ne, sa'a aka yi ma ya sake ta, saboda fanɗararre ne, ba shi da addini, wani ne wanda ya wataƙila baya sallah, ko kuma shi mashayin giya ne, ko ɓarawo ne, ko wani abu.
To saboda daɗewa da bayan ya sake ta sai ta ji tana iya komawa. Ka san har sha'anin mace, musamman ma idan ya biya kalallame ta, ya nuna mata ma ya tuba, ya yi kaza, ya yi kaza, to ba mamaki ta yadda. To amma wannan yaddar ta banza ce, tarazau ne amma ba bil ma'ruf ba. To a nan yana da ikon ya hana, yana da ikon ya hana. An ce da shi kar ya hana, sai ba a ce da shi kar ya hana ba sai dan yana da ikon ya hana. Inda ba shi da ikon hanawar, to babu ma ma'anar a ce kai ya hana. To tunda aka ce kada ku hana su, to ya nuna suna da ikon su hana din. To sai aka kawo sharaɗin lokacin da ba a yadda su hana din ba, shine in ya zan a yarjejeniyar da suka yi, yarjejeniya ce da tana kan hanya, ta dace da shari'a. To a nan bai kamata ko bai halatta shi waliyi ya hana komawar a bar walaccinsa zuwa ga mijinta ba. Idan da mace za ta gama, za ta yi aure, sai kuma mijinta ya sake ta har ta fita daga idda. Muna magana saki na ɗaya da na biyu, banda saki na uku. Saki na uku wannan an riga an faɗi hukuncinsa cewa sai ta sake yin wani aure sannan take da damar komawa. To idan saki na ɗaya ne na biyu, bayan an sake ta gama iddata, shikenan sai mijin da ya sake ta, mijinta na farko, sai ya fito cikin manema, sai wani ma sabo ya fito cikin manema. To a nan idan shi wanda ya fito ɗin, shi wancan mijin na farko ba wani abin da zai ke na matsala tare da addininsa, ba a hango wata matsala tattare da addininsa ba, kamar wancan ɗan uwa na mijin ma'ayar uwar Ma'akil ibn Yasar, kamar yadda ya ce cewa rajulan la ba'sa bihi, kana rajulan la ba'sa bihi, mutum ne da ba shi da wani laifi, babu wani aibi tattare da shi. To in ya zanto ya fito zai koma da matarsa, sai kuma ga wani shi ma ya fito, shi ma kuma ba da laifi. To a nan abin da ya fi dacewa shine ta koma zuwa ga mijinta akan wannan sabon. Saboda me? Saboda na farko su suka fi sabo, sun fi shakuwa da juna, kuma shi ya fi kusa da ya gyara abin da aka ɓata a baya. Sannan kuma shi ya fi sanin halinta, ta fi sanin halin shi, saɓanin sabo wanda ya fito. Kuma shi ya fi kusa ya yi nadama akan abin da ya yi na saki. Zai ga ya yi kasassaɓa, ya saki matar shi, kuma ya kasassaɓa hatta gama idda bai daɗe ita ba. Saboda haka wannan damuwar tana tare da shi, ba zai sake yadda ya kuma yin kasassaɓa irin wannan ba, don zai je ya yi wa kansa saki yadda ba ruwa. Idan da an yi rashin sa'a ta tafi wani gushi kenan, ba lalle ya sake ta sake samu masa ba. Saboda haka akwai yiwuwar ya yi nadama, ya yi da na sani akan abin da ya yi. Sau haka wannan kuma har ila yau idan ya zanto akwai zurriya tsakaninsu, wato akwai haihuwa, kila suna da ɗa ɗaya ko biyu ko uku ko fiye. To kaga dai duk waɗannan abubuwa za su sa a ce mijinta na farko ɗin nan da ya fito, wanda kuma ba shi da wani laifi a tattare da shi, shi ya fi dacewa ta koma akan sabon mijinta, akan sabon maneminta. To amma idan ya zanto da haka ta ce ita fa ba za ta sake komawa zuwa ga wannan mijin nata na farko ba, abin da ya faru a baya ya faru, ba za a sake maimaitawa ba, to baya halatta a matsa mata a ce sai ta koma. Yana da kyau a bata shawara, a nuna mata maslahar komawa zuwa ga mijinta na farko akan ta sake yin wani sabon miji, don yanzu za ta shiga kuma wata sabuwar rayuwa ce, sai ta kuma koyon wasu abubuwa sababbi, kuma ba ta san wani gaibi ne yake kiranta ba. Amma wannan ta san shi, ya santa, kuma an yi wani kuskure da yanzu yake nadama a kansa, ana fatan za a gyara, ba za a sake komawa ba. To a nuna mata haka. In duk da haka ta ƙi kasa ƙasa ta ce ita ba za ta koma ba, ita ga sabo ta samu, to shikenan kada a matsa mata, sai a batta ta auri wanda take so. A wannan ayar tana nuna, wato tana nuna cewa mace ba ta aurar da kanta, dole sai waliyinta ya aurar da ita, dole sai da waliyi. Mace ba ta aurar da kanta ba don komai ba, saboda janibin mace, ɓangare na mace yana da rauni, kuma an fi ganin tubus-tubus a tattare da ita in ya zan ita kaɗai ce, ba tare da wani wanda yake ba ta kariya ba. To don haka shari'a su ce to dole a samu wani namiji tsayayye wanda yake shine waliyinta, wato wanda shine zai ba ta kariya, ba za ta zan ta wulaƙanta ba, domin an san cewa an karɓe ta ne a hannun wani namiji wanda shi ma tsayayye ne kuma shine waliyin al'amarinta.
Saɓanin yayin da za ta je ta ba da kanta da auren ta aurar da kanta, inda ita za ta aurar da kanta, namiji a nan ba lalle ne ya kula da haƙƙinta ba, don ya san cewa babu inda za ta kai shi ƙara wani wanda zai tsaya ya ga cewa an kula da haƙƙinta, babu. To shi yasa sai shari'a ta ce to saboda maslahar ita mace ya zanto bata je ta bayar da kanta aure ba, a samu wani waliyinta, ubanta ko ubanta ko ƙanin ubanta ko yayanta ko ƙaninta ko wani dai namiji wanda yake makusanci, ya zan shi ne ya ba da ita aure. To wannan zai fi mata mutunci kuma zai fi tsare mata haƙƙinta, domin duk sanda aka tuno inda aka tsaya gemu da gemu aka yi magana, za a fi ɗaukan abin, za a fi ɗaukan abin da girma da mutunci sama da a ce ita ce kawai ta yi gaban kanta. Haka ashe walayar mace, mulayar namiji ga mace darajta ta ne kuma kare mata haƙƙi ne, ba kamar yadda 'yan yaƙar musulunci da sunan 'yancin mata suke nunawa ba. Su kula abin da suke nunawa an danne wa mace haƙƙinta, an nuna bata isa ba, wai sai namiji ya shiga gaba, shine kaza shine kaza. Abin da suke ta ƙoƙarin su yi a Saudiya, a cire maganar wilaya, zan mace kawai duk inda ta zo ta sa kanta, ba ruwanta da wani namiji ya shige gaba, wanda kuma an san yadda mace take da rauni. Duk yadda ta ce za ta rayu ita kaɗai, ƙarya take, ba za ta iya ba. Dole dole in ba ta nemi na kusa da ita ba, ɗan uwanta wanda shari'a ta yadda su haɗa zumunci, in ba ta neme shi ba to za ta nemi na banza. Ƙarshe za ta zo tana neman na banza, shi kuma yana shi ne zai tsaya mata. Shi yasa za ka ga irin waɗannan wasu in suka buga nan suka rasa, ƙarshe sai ta samu lauya. To shi lauya ba namiji ba ne? Shi ma namiji ne. Ƙarshe shi zai shi ne shi da abin da ya ce shi za ta ɗauka, ba ta da wani abokin shawara kuma sai shi. Kun kai magana ta ce ai lauya ne. Ta mai ba ɗauko lauyatu ba? Ta ɗauko lauyatu ba. Ai ba ta ɗauki mace lauya mace ba. Ko akwai? Sai dai namiji. Ba komai ba saboda wannan rujular tashi. Kakka ɗauka kawai saboda ya karanci shari'a. Ba wannan kaɗai ba take dubawa. Shi namiji ne. Shi yasa ba za ta ɗauko mace ba ta ce ga lauyar ta nan, sai dai ga lauyan ta nan. To saboda haka shari'a da ta ce mace ta zan tana da waliyi, gata ta bata, domin a kare mata mutuncinta, a kare mata martabarta, a san cewa akwai wani tare da ita. Duk wanda ya so ya ci mutuncinta to ba fa ita kaɗai ba ce, tana da nata ita ma. Wani zai ce to ya aka yi aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aure shi ba waliyi? Kun san shi Annabi yana daga cikin khususiyarsa ba sai da waliyi ba. To ina san na zaton wannan tambaya ce da kowa zai iya ansawa, domin ni da kai da sauran ire-irenmu ana iya tawakkuin mu zalunci wata, amma Annabi zai zalunci wata ne? Eh, sai dai karɓo mata haƙƙinta. Saboda haka shi abin da ake tsoro na a cutar da mai rauni, shi an aiko shi ne don ya taimaka masu rauni. Saboda haka da mazan da matan duk ƙarƙashin kulawarsa suke. Kai ma namijin ƙarƙashin, eh? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ana aula bil mu'minina min anfusihim. Eh? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam na kowa ne, kuma kowa ƙarƙashin rahamarsa yake ciki. Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka shi dan an ce da shi ya ai aure ba waliyi, taimakon matar akai, don ta gama samun, ta rasa koma wani irin wali ne, ai ta gama samun wali. Eh? Eh? Saboda haka a cikin nan da aka ce fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf, an nuna shi miji yana da haƙƙi, shi abuna shi wali yana da haƙƙi na ya hana. Wannan haƙƙin na ya hana shi yasa aka ce to a nan matuƙar dai sun yarda da juna kuma babu wani abin da ke ta shari'a, to kakka yi ai kakka ce zaka hana. Tunda inda a ce ba shi da wannan haƙƙin ya hana, to babu buƙatar ma a ce kai ya hana, domin zai zan hanawar tashi zalunci ce zalla, udwani ne, kuma ba za a kawo shi da sigar nahayu ba.
Da ba za a ce fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, sai ce ma yakunu lakum, ba haƙƙin ku ba ne. Da wannan siga zai zo, ma yakunu lakum an ta'dhuluhunna, ba fala ta'dhuluhunna ba. Saka sigar hani a nan tana yana ishara zuwa ga cewa yana da damar ya hana. Kuma har ila yau a ciki an nuna ita ma macen tana da haƙƙi na a barta ta auri wanda ta yarda da shi. Shi yasa aka ce an yanki hina azwajahunna, aka jingira nikah din zuwa ga matan saboda a fito da haƙƙinsu su ma, cewa haƙƙin nan nasu ne. Saboda haka a nan ba a ce an tunkihuhunna azwajahunna ba, a ce ku aurar da su ba, sai aka ce an yanki hina dan a nuna cewa su ma suna da dama, duk da kai waliyinta ne mai sa ido a kanta, to amma ba kai ne za ka ƙaƙaba mata wanda ka ce shi kake so ba, sai wanda ita ta ce tana so. To wannan shine mazhabar jumhurin malaman musulunci, fuqaha na musulunci. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la nikaha illa bi wali, babu aure sai da wali. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-sultanu waliyyu man la waliya lah, duk wacce ba ta da waliyi to shugaba shine waliyinta. Sannan hadisin Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuzawwiju al-mar'atu al-mar'ata wa la tuzawwiju al-mar'atu nafsaha. Mace ba ta aurar da mace, sannan mace ba ta aurar da kanta. Wannan ita ce mazhabar Maliku da Shafi'i da Ahmad da sauran jumhurul fuqaha islam, duk akan wannan suke. Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala shine ya fita daga wannan ka'ida, yake ganin cewa mace za ta iya aurar da kanta. Daga cikin hujjojinsu ma akwai wannan ayar, wanda wannan ayar hujja ce a kansu, ba hujja ce gare su ba. Suka ce an ce an yanki hina azwajahunna, su auri, ai ba a ce a aurar da su ba, ce aka su auri, amma ba su kula cewa a ciki Allah subhanahu wataala yana magana da waliyan ba ne. Ce idza talaqtumun nisaa fala ta'dhuluhunna, idza talaqtumun nisaa fa balaghna ajalahunna fala ta'dhuluhunna. Allah yana magana ne da waliyan, ayar kan waliyan ma take magana. Kaga ba kamata a ce an ɗauki wani ɓangaren ta an yi hujja wajen kore waliyan ba, saboda ta ita kanta ayar hujja ce a kansu. Sannan an yanki hina azwaja, wannan uslubi ne na larabci, kuma a kowane ma yare ana samun irin wannan, a ce wance ai ta yi aure, wance ta yi aure, amma ba ana nufin kaifiyar auren ita ta ba da kanta ba. To aka ce ta aure, su auri mazajensu, ba wai ana nufin cewa sun yi auren ba waliyi ba ne. Saboda haka wannan uslubi ne na magana wanda kuma har a cikin wasu yarurruka kamar na yarurrukan mu zaka ji irin wannan. Saboda haka da Allah ya ce bil ma'ruf, yana nuna kenan in ta yarda da wani wanda bai dace da irin ta ba, to yana da dama ya hana ta. Wannan kalmar bil ma'ruf tana nuna a dole ta samu wanda yake kufi'i, kar ta jajibo wanda zai zama matsala, ta jajibo wanda al'umma ma ta san cewa wannan mutum ba mutumin kirki ba ne, ana masa mummunan shaida, ta ɗauko shi ta ce shi za ta aura. Saboda haka duk da aka ce uba ba zai tilasta yarsa ga wanda za ta aura ba, to amma kuma yana da haƙƙin ya hana ta auren wanda bai dace ba. Wannan yana da haƙƙi, shi yasa Allah ce bil ma'ruf. Saboda haka bil ma'ruf yana da inda aka hana a hana su shine in sun yi yarjejeniyar da na aure amma ta hanyar da ta dace da shari'a. Baya daga cikin ma'ruf ta kawo wani wanda yake fasiki, ko wanda yake mashayi, ko wanda aka san shi dan 419 ne, ko dan duba ne, ko dan abin nan ne, ta ce shi za ta aura. To a nan ba za a ce ai tana da damar ta auri wanda take so ba, a'a, uba yana da damar ya yi adulu a nan. Saboda haka sharaɗin inda aka hada shi shine idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Wannan ba ga bazawara ba, hatta ga budurwa, tunda in ya zanto bazawara ma kamar wacce ta taɓa yin aure, an nuna cewa waliyinta zai hana ta in ta jajibo wanda bai dace ba, to ina ga budurwa? Kaga wannan min babi aula a ce yana da haƙƙin uba yana da haƙƙin ya hana ta ta auri wanda aka san cewa bai dace da irinta ba. Malamai suna kafa hujja da wannan akan kufi, Cewa in ta kawo gairul kufi, wanda bai dace da ita ba. Kufi wani abu ne wanda yana shan bamban daga kowace al'umma abin da take ɗauka kufi, wato wanda ya dace da ita. Wataƙila wani gida ne na sarauta a ce ta kawo wani wanda yake ɗan talakawa, talakawa ma na can can ƙasa, marasa sana'ar yi, wanda aka wataƙila a ce ai kai wannan ba kufi'inki ba ne. A al'adance za a iya cewa wannan ba kufi'inta ba ne. A yadda take ɗan sarauta ta je ta ɗauko wani wanda a cikin talakawa ma shi a can can ƙarƙashin ƙasa yake. Kaga ai kaga akwai matsala. Ko wani wanda aka san shi ɗan malamai ne, gidan malinta, ya je ya ɗauko wata mawaƙiya ya ce ita zai aura. Kaga a nan za a ce ai wannan ba kufi'inka ba ce, ba daidai da kai, ba irin taka ba ce. To wannan duk urfi. A wani gurin kuma za a ga cewa wannan ba komai ba ne. Allah ce zalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan shine abin da ake wa'azi da shi, wannan abin da aka ambata na hukunce-hukuncen nan, musamman ma hana mata da aka sake su suka gama idan su su koma ga mazajensu idan sun yarjejeniya tsakaninsu. Wannan hukunci da ake gaya muku, yu'adhu bihi zalika, wannan kafin din khitab ne lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, tare da cewa waɗanda ake yin maganar a kansu suna da yawa, amma kuma aka kawo khitab ɗin ya zama abin ya zama mufradi. Wannan akan yi la'akari da aka dubi kalmar alkafun tana koma ga mutum ɗaya ne, amma kuma ana iya amfani da ita ga jama'a in aka manta da asalinta. In aka dawo kuma ga duba da asalinta, da asalin kuma sai a kawo jam'i, kamar a gaba sai aka ce zalikum azka lakum wa athhar, sai kuma aka kawo shi da sigar jam'i. To a nan Ubangiji subhanahu wataala yake nuna cewa wannan wa'azi shine a tunatar da kai abin da ya dace, a ƙoƙarin nuna maka abin da ke alkhairi ne domin ka yi shi, a yi ƙoƙarin hana ka daga abin da ba shi da kyau domin ka guje shi. Wannan shi ne ake kira alwa'azu. Alwa'azu at-targhib ne wa tarhib, ko a umarce ka ko a hana ka, shine kalmar wa'az take nufi. Tana zuwa da ma'anar umarni, tana zuwa kuma da ma'anar hani. Tana zuwa da ma'anar umarni kamar inda Allah subhanahu wataala yake cewa law annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan wa ashadda tathbita. Fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Kaga fa'alu ma yu'azuna ay ma yu'maruna bihi, da sun yi abin da ake umartar su da shi. Kaga aka yi kalma, aka yi amfani da kalmar yu'azuna. Tana zuwa da ma'anar hani kamar inda Allah ke cewa ya'izukumullahu an ta'udu limithlihi, ay yanhaakum an ta'udu limithlihi. To saboda haka wa'azi umarni ne da hani, a saka a kuma hana ka, a saka abin da yake alkhairi ne, abin da yake maslaha ce gare ka, kuma a hana ka abin da yake cutarwa ne, sharri ne gare ka. To wannan abin da ake gaya muku wa'azi ne, umarni ne da abin da zai zama muku alkhairi, abu ne kuma hani ne ga abin da zai cutar da ku. Amma ba kowa ne yake zuciyar shi take laushi ba yayin da aka yi masa wa'azi. Ba kowa ba ne yake wato karɓar wa'azi da wuri ya yi aiki da shi, sai ga wanda yake da imani da Allah da ranar lahira. Imani da Allah subhanahu wata'ala, da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shine mahaliccinsa, kuma shine ya san abin da yake daidai da shi da abin da ba daidai ba, ya san maslaharsa da abin da ba maslaharsa ba. Ya yi imani da haka, sannan ya yi imani da ranar sakamako, ranar lahira, cewa duk abin da ya yi mai kyau zai samu sakamakonsa mai kyau a lahira, in ya yi mara kyau kuma zai ga mummunan sakamako a lahira. Wanda ya yi wannan imani shine idan aka yi masa wa'azi zuciyarsa take raurawa, take karkat, take laushi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce sayadhakkaru man yakhsha, wanda yake tsoron Allah zai wa'azantu, wanda akwai khashiya tare da shi. Fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wanda yake da imani shine yake amfani, shine yake amfani da wa'azi.
Saboda a nan yana nuna cewa duk wanda kaga ana ta masa wa'azi amma baya ɗauka, zuciyarsa ba ta raurawa, ba ta laushi, to akwai matsala dangane da imaninsa da Allah da kuma ranar lahira. Inda akwai imani da Allah da ranar lahira, to wa'azi zai masa, zai ratsa shi. In an masa wa'azi zai ratsa shi. Saboda me? Allah subhanahu wataala ce yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ashe duk hukunce hukuncen da ake ambata tun daga inda muka fara zano hukunce hukuncen aure da saki da sauran waɗanda za a ambata nan gaba, ba ambata su ne kawai ba, a'a, dole sai an haɗa da nuna wa mutane da jawo hankalinsu zuwa ga imani da Allah subhanahu wataala, wanda shine ya shar'anta waɗannan dokoki. Bambanci tsakanin dokokin Allah da yake shar'antawa da kuma wata shari'a ko wani tsari na wani mutum ko wasu mutane da za su tsara wa kansu wanda suke ga hikima ne a ciki. Ita shari'ar Allah, dokoki na Ubangiji subhanahu wataala, ga wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da shari'ar Allah, tabbas yana da yaƙinin cewa akwai maslaha a ciki, ko ya santa ko bai santa ba. Yana iya yiwa ya gane hikimar, yana iya kasa gane hikimar. In ya gane hikimar, wannan zai ƙara masa ƙarfin gwiwa wajen ƙanƙame abin. In ma bai gane hikimar ba, to yana cikin aikata wani abin zai ga hikimar a zahiri, zai gan shi a aikace. Amma duk wani doka ko wata tsari da ɗan adam zai kawo, sai fa ya yi bayanin hikimar sannan a fahimta. Shi Allah ko bai gaya maka ga hikimar ba, in ka karɓi abin ka yi aiki da shi a haka, to za ka ga hikimar. Kuma kai za ka nutsu akan cewa yin wannan abin alkhairi ne, ko da baka san hikimarsa ba. Amma duk wani wata hikimar mai hikima, sai ya maka bayanin hikimar ne sannan za ka nutsu. Ba za ka nutsu ga.